Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo ɗan taƙaitaccen bayani akan maganin wani ciwo na nan da yake yawan damun mutane, wanda ake kira ciwon karkare, wato ciwon ɗan yatsa. Mafi yawa an fi samun wannan ciwo a irin wato tsofaffin garuruwa da kuma karkara da makamantan haka. Shi dai ciwon karkare wani ciwo ne wanda wani yana faruwa da shi ne sanadiyyar bugewa ko jin wani ƙaramin rauni, sai ya zame masa ciwon ɗan yatsa. Wani kuma kawai lamari ne daga Allah. To koma dai yaya ciwon karkare ya same ka, hanya mafi sauƙi da ake kawar da shi shi ne za a samu ganyen bagaruwa, za a samu ganyen gogamasu, sai a haɗa su a daka. In suka yi gari, sai a samo ganyen lalle. Yawan ganyen bagaruwa da ganyen gogamasu ya zama daidai yawansu da lalle, sai a kwaɓa, sai mutum ya ƙunsa a ɗan yatsansa, ya yi kamar ƙunshi, a saka, sai a ɗaure idan bai fashe ba kenan. In Allah ya so ya yarda, wannan magani yana tasiri. Sannan ana iya yin amfani da ganyen garafuni tare da ganyen darbejiya, a haɗa su waje ɗaya a daka, in suka yi gari su ma a saka a ɗan yatsa a zama an ɗaure. Haka kuma ana amfani da ƙayar kifi, ita kuma ƙayar kifi ana haɗa ta ne tare da jan algarif a daka su, shi kuma kwaɓawa ake ana shafawa a wurin da wato ɗan yatsa yake ciwo. Amma ba iya ciwon ɗan yatsa kaɗai wannan haɗin magani yake warkarwa ba, yana kawar da ciwon da yake da alaƙa da ƙashi, kamar ciwon gaɓoɓi, ciwon gwiwa, ciwon baya, riƙewar jijiyar wuya da makamantan haka. Ana daka ƙayar kifi tare da jan algarib wanda ake kira habbatur rashad, in yai gari sai a kwaɓa da ruwa, sai mutum yana shafawa wajen da yake masa ciwo. Insha Allahu za a samu sauƙi a rabu da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.